Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Ah. Kwanciya.
Na bari in ɗauko mata.
Ba ta tabarma nake bake. Saurara min don Allah. Ina katin ki na zaɓe?
Kati na na zaɓe kuma?
Awo.
Yana nan.
To masha Allah. Ki ɗauko shi, ki goge shi, ki kakkaɓe shi. Saboda ke ga yanzu lokacin zaɓe yayi kusa, sai da katin nan na zaɓe za ka zaɓen duk wanda kaka so. Ke ga lokaci na ƙarasuwa. In baka da katin zaɓe baka nuna mu wanda haka so so da ƙauna ke jiya.
Amma ko mai gida ka ban mamaki, yanzu duk halin da Sabon Birni take ciki kai ta 'yan siyasa ka kai.
To kwanciya, bari in faɗa miki. Na dai fahimci duk abin da naka son ki gane ba ki gane shi. Wallahi kwanciya ina zura miki kashi.
Wallahi ni kuma babu wanda zan zaɓa cikin garin ga in haɗa maka ta al'umma ta ni kai.
To insha Allah ce in Allah ya so, saboda Honorable Mahegatawa ya hito takarar ɗan majalisar jiha Sabon Birni ta Kudu.
Insha Allah.
Ki ci kai.
Ya sami.
A'a, ana batu. Ke shi Honorable Mahegatawa zaɓe ne alheri na ga al'ummar Sabon Birni ta Kudu.
Insha Allah.
Saboda di baki gani shi wanga da asama bai da unhwani, bai babu ruwa ne tun da aka abubuwan da aka yi akan matsalar tsaro Sabon Birni, ko dawowa bai taɓa yi ba, hatta da gidansu na gado ya bari ya tare birni, wai shi bai da
Ce alheri na mai gida ka bi dan mu ina kaucewa.
To kwaciya an amma shi Honorable Mahegatawa babu abin da ma yasa ya hito takarar ga saboda yana kishin al'umma ta yi. Matsalar tsaron ga da ka addaba Sabon Birni ita ɗaya a gaba ne. Wallahi in Allah ya so ina mai tabbata miki in Honorable Mahegatawa ya samu kujerar nan, matsalar tsaro an kai ƙarshen ta da yadda Allah.
Tabbata min ko ni ka shirin tabbata, bari in shiga in ɗauko kuɗi ka yan kuna.
A ga ki ja ba sai ki ɗauka ta yanzu ki faɗa mu al'umma Honorable Mahegatawa ya hito takarar ɗan majalisar jiha.
Allah ya yarda muna bayan ka 100% da ni da al'umma ta.